Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha. Babi na 24. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda ainihin na gama gane yarinyar nan ba ta da rabo. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Idan ba haka ba, mai ɗan gidan Alhaji Abdulwahab zai maka ka nemi wani kul'i? Wataƙila dai abin nan ne da akan kira da rashin rabo. Wata amshi da faɗin, aiki bari kawai. Ni tun na gane matsiyaci ko a tundun mai aka saka sa, zai fito ƙamas ba tare da ya dangwali fa'ida ba. In ba haka ba, ni ko ta baya za ka riƙa zuwar mini. Ba ka zan yi tunda dai ai mijina ne, kuma ka tsaya mini ta kowane fanni. Nan fa hira ya kacame kowa da irin zagin da yake mata. Masu dama-daman ne ke faɗin, ai an ce ƙanwarta ya haike mawa, shi yasa ba su ga laifinta ba. Ita dai Biha ta kasa kataɓus, sai ta ji wata na faɗin, kai ku rage sauti, a wata majiya na ji wai ita na cikin gidan ma, kawai dai wai tana cikin gidan ma, kawai dai dan bata halatta turakar da muke yi ne, shi yasa ba a san ta ba. Wata cikin admins ta ce, ta ji ɗin mana, a ƙa'ida ma ai cire ta za a yi daga gidan nan, tunda yanzu ita ba matar wani ƙusa ba ce. Mu kuma mun tsara gidan don mata masu auren attajirai, ba zaurawa ba. Hannu na rawa Biha ta danna exit ta fice daga group ɗin. Jiki a saɓule take kallon wayar da bai fi mutum ya rantse ta a tafin hannu ba. Amma ta zama tattara duk wata musibu da a zamanin baya ba mu san da su ba. Har yamma tana side ɗin Iyetu, sai dai aka riƙa kai mata can ɗin abinci. Shi ɗin ma tsakara take, ba wani cin girki take ba. Sai magariba sannan Aliyu da ya dawo daga ziyarce-ziyarcen sallah ya zo ya fito da ita suka koma fat ɗin Umma. Julaibib sai da ya san yadda ya tura wa Ikram hotunan da ya wasu Ilham, har ma da nasa da aka ɗauke su tare da yaran. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Ikram ba. A ranar yini sai tana kallon yaranta. Tana so ta nuna wa Biha, amma tana tsoron ta yadda za ta fassara lamarin. Sallah na da kwana 6 aka fara batun dawowar Iyatu. Bayan kwana 2 masu zuwa hankalin Biha ya matuƙar tashi. Ta rinka tunanin wa zai raba ta da Iyatu ne, muddin ta dawo da ita a gida da sunan ta kashe aurenta. Tuni sai Rishad suka ci gaba da zuwa makaranta, cikin matuƙar kulawa da tarairayar su da ake kullum a gidan Momi. Amma da yake uwa ta daban ce, haka yaran suka kasa dangana da kukan neman mahaifiyarsu. Idan suka haɗu da Ikram a school, su riƙa tambayar ta yaushe ummansu za ta dawo daga tafiyar da ta yi. Hakan ya sa Ikram ta gane an yi musu dabara ne, ta hanyar sanar da su Biha ta yi tafiya ne. Sai kawai ita ma ta riƙa ce musu bata dawo ba, ta dai kusa dawowa ɗin. Julabib ke kai su ya ɗauko su, kuma duk wani yawonsa da yake yi a baya. Yanzu yaran sun ɗauke masa hankali, baya fita sam. Sai dai idan zai kai su park ne ko shopping. Da gaske yake jin tausayin yaran saboda kusan sun rasa kulawar uwa da uba ne, har ma da Ikram da take a mazaunin yayarsu. Ta ɓangaren Aman yana ba su kulawa, amma ko rabin ta baya bata kai ba. Ya ma fi yawan kulle side ɗinsa kawai don gudun kar Hanan ta kwashi yaran su je gurinsa da sunan sun je masa hira. Bai saba zaɓen kaya ya sanya ba, bai saba da kintsa ɗakinsa ba, bai saba yi wa kansa duk wasu abubuwa ƙananu ba. Ko vest da boxers baya wankewa, ita take wanke masa tun bayan da Biha ta zama tasa. Abubuwa masu yawa duk ta ɗauke masa su. Kuma shi baya son a riƙa ganin ɗakin baccinsa. A ƙa'idarsa ko bathroom ɗinsa bai so wata mai aiki ta wanke masa. Yau ma ya fito wanka ya shiru a tsaye yana tunanin wani kaya zai sanya a jikinsa. Ya fi minti 10 a tsaye yana fama da zaɓen kayan. Da ƙyar ya zaƙulo wani da ya san Biha na son ire-irensu ya sanya a jikinsa. Da ya duba madubi sai ya ga duk fuskarsa ta yi buzu-buzu da gashi. Kasancewarsa mai yawan gashi ya sa Biha ke saurin gyara masa. Sai a gansa fes da shi. Bai san sanda ya ja ɗan siririn tsaki tare da faɗin, gaskiya yarinyar nan ba ƙaramin illa ta yi wa rayuwata ba. Hanan kan a baya bata taɓa zaton za ta samu damar zama matar Aman ba. Amma tun bayan da mahaifiyarta ta yi mata ta yi, babu ja in ja ta sallama.
San Aman take yi daga zuci har fili. Har wani limshe ido take idan ta tuno yanda baya kunyar nuna Anti Nabiha kulawa a gabansu. Ita ma nan gaba kenan haka zai riƙa yi mata. Ba ta manta wani zuwa da suka yi duba mamanta da ta yi fama da wani zazzaɓi mai zafi. Lokacin Biha tana da cikin Irshad ya fara tsufa ma. Bayan sun gama duba jikin Hajiya Kubra da suka fito za su tafi, tana leƙen su ta windo. Ta ga Aman ya sunkuya ya daidaita wa Biha takalmanta. Sannan ya sa ya mata a ƙafafunta takalmin masu zip ne. Da haka bayan ya sanya mata sai da ya rufe zip ɗin. Sannan ya ɗago ya sumbaci kansa da babu hula. Sannan ya tallafe ta suka isa wurin da suka ajiye mota. A can ɗin ma Hanan da ke leƙe ta ga ikon Allah kafin su bar wurin. Tun daga wannan rana Hanan ke buri tare da fatan sa ta samu mijin da zai so ta, ya kuma riƙa nuna mata kulawa da tausayawa kamar da yadda Aman ke yi wa Biha. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mamanta na maganar haɗinsu da Aman ta ji ta yi amanna. Ba musu ta amince za ta yi wa iyayenta biyayya. Kai tsaye ta yi fatali da duk zugar masoyan da take da su. Ta mai da kai a jiran Aman ya karkato gare ta. Kuma har addu'a ta koya akan Allah ya sa idan sun yi aure da Aman, ya yi mata son da ya fi wanda yake yi wa Biha. Kafin komawa ta gidan Momi ba da wasa Amanta ta yi wurin koya mata dabarun da za ta yi ta kisoshi don samun saurin sace zuciyar Aman ba. Sai dai tun tana yin abin da karsashi har ta fara jin gwiwarta ya fara sanyi. Idan kuma ta ji kamar za ta kai ƙara wurin Ammanta, sai ta ji tsoron kar Amma ta yi fushi ta ce an fasa auren ma. Tunda ta san mamarta da saurin hasala. Sai ta ja bakinta ta yi shiru, tana ci gaba da addu'a. Can a makarantar su Ilham kuma Ilham ƙoƙarinta sai ya fara yin baya. Ta rage himmar karatu da ƙwazo. Dama ita ba mai kwarabniya ba ce. Amma abin sai ya ƙara haɓaka. Ya kasance ‘yar ƙaramarta da ita sai kaga kullum idonta na raina da hawaye. Da kuma alamun damuwa. Da an yi magana kuma sai hawayen da ke cikin idonta su shiga zuba. Ba tsayawa. Sosai malamanta na boko da na tafi suka fahimci akwai damuwa. Tunda a baya ta kasance yarinya ce haziƙa. Miskilancinta baya shafan karatunta. Kamar haɗin baki sai ga malaman sun kira Biha tare da tambayar dalilin da yasa karatun na Ilham yake baya. Ga kuma damuwa da ke shimfiɗe a fuskar yarinyar kamar wata babba. Abin da ya bawa Biha mamaki kusan abu ɗaya malamar ta ce, shi uwarta ta ce, ba kuma ta tunanin sun shawarci juna tsakaninsu kafin su kirawo ta. Ita dai tana mamakin kulawa irin na makarantar su Ilham, sun matuƙar sa'a da ƙwararrun malamai da har suke laƙantar sauyi komin ƙanƙantarsa daga ɗalibinsu. Haƙuri ta ba su tare da nuna za a kula insha Allah. Za ta ci gaba da karatunta tare da walwala kamar yadda take a baya. Wata zuciya ta tambaye ta yaushe za ta ci gaba da kula da karatun yaranta kamar yadda ta ɗauko a baya. Duk yadda Ikram ba ta so ɗaga mata hankali, amma ita ma sai da ta ce mata Ummi, Irshad kullum yanzu sai ya yi kuka a school. Sometimes ma sai an kawo sa wurina yake yin shiru. Ummi dan Allah ki yafe wa Abi mu koma wurin su Ilham. Shiru Biha ta yi domin a yanda ta ji zuciyarta ta yi rauni. To babu shakka da ta yi magana kuka ne zai ƙwace mata. Tun Ikram na saka ran yayarta za ta ce wani abu har ta dangana ta kama wata sabgar. Can a gidan amma da suka bar maid da masu hidimar sabil, ba abin da aka fasa gabatarwa na hidimar gidan. Kuma sun yanka sun ci naman sallah sun ƙoshi. Su mutanen waje daga kan security har zuwa kan mai gadi har zuwa kan mai guga, tuni suka ga abin da yake faruwa da iyayen gidan nasu, kuma jikunansu ya yi sanyi laƙwas. Saɓanin su Baba Laminde da ke cikin gida a ƙunshe babu babbar waya a hannunsu sai mai madannai. Joy ce kawai mai babbar waya kuma Allah bai sa ta gani ba. Sai bayan sallah ta yi kicibis da magana. Kuma da ta nuna Baba Laminde kai tsaye suka ƙi amincewa da batun. A zaton su kuma mutuwa ba za ta iya raba tsakanin Hajiya da Alhajin cikin sauƙi ba. Kuma kwatsam sai ga a ce wai sun rabu, rabuwa ma wai har abada. Tunda an ce abin ba a yin komai. Duk da su Baba Laminde sun ƙaryata rabuwar iyayen ɗakin su, amma wani gefe na zuciyoyinsu ya yi kama da amincewa. Tunda dai ai yawanci idan ka fara jin jita-jita, to da alamun ƙamshin gaskiya. Sai dai kawai akan ƙara gishiri da magi ne, don masu yaɗa zancen su fi jin daɗin Ya maɗiɗi da batun. Rashin sukuni Baba ta kasa duk da Aman ya sa an biya su kuɗin aikinsu ta hanyar yaronsa Badaru. To amma ita dai babu zuciyarta ta kasa nutsuwa. Hakan ya sa ta wanke ƙafa ta isa har gidan Hajiya Nabiha don ta samu tartibin zance. Cikin sa'a Baba Laminde na sanya kai a gidan sai ta yi arba da Ikram, wacce ke ƙoƙarin kwashe socks da ta shanya akan abin shanya. Baba Laminde ta yi saki tana kallon Ikram da farin cikin ganinta ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Ga baban ita ma murna ne ya cika ta ganin Ikram, domin a zatonta ba da ita dama aka tafi Abuja ba. Kai tsaye wata zuciyar ta faɗa mata cewa ai dama daga jin wannan zancen kai tsaye ƙanzon kurege za a kira su. Su da suka san Biha da Aman, ai su za su bayar da labarin irin ƙaunar da suka wanzu suna yi wa junansu. Jagora Ikram ta yi wa Baba Laminde har zuwa gaban Umma da ke zaune tana karanta azkar ɗin yammaci. Cikin mutunta juna suka gaisa, sannan Momi ta sanya Ikram ta raka ta sama inda aka ware wa Biha ɗaki. Tun bayan da Biha ta ji an umarci a raka ta sama wurin uwar ɗakinta, sai gabanta ya matsananta da bugu tare da yin wani irin tsoro, tare da jin wani irin tsoron abin da za su gani a sama. Sharaf-sharaf Ikram ta yi benen, saɓanin Baba da ƙafafunta suka fara gaza ɗaukanta. Tunda ta fuskanci zancen da suke ji a gari ne yake shirin tabbata. A kishingiɗe a kan sofa ƙwalli ɗaya da ke ɗakin suka tarar da Biha. Hannunta riƙe da apple da take cin sa haka ba tare da ta jira an tsaya yankawa ba. Baba ta yi tsaye tana kallon Biha da tsayuwarsu bai saka ta ɗago ta dube su ba. Kanta babu ɗan kwali, hakan ne ya ba wa Baba damar ganin gashinta. Duk sanya wani ɗan ƙaramin ribbon da ba zai dame ta ba. Fuskarta ta rame sosai, idanunta sun yi zuru-zuru. Alamun ciwo, leɓɓanta sun ɗan bushe. Sanye take cikin wasu kaya. Riga da siket na shan iska masu ruwan siminti. Idanunta sun yi ƙuri suna kallon wani frame. Sai dai a zahiri hankalinta baya kan frame ɗin. Ya tafi ne wurin tunanin ta ya za ta samu yaranta su dawo hannunta, ko don kar karatunsu ya tambaɗe. Kukan da Baba Laminde ta fasa ne ya dawo da Biha daga dogon nazarin da take yi. Ganin Baba na kuka da sai zuciyar Biha ta karye, ita ma ta kama kuka. Ikram ma ta taya su kukan tare da ƙara jin tausayin yayarta. Cikin aman murya da ta sha kuka, Baba Laminde take cewa, yanzu 'yan nan ina zaune da ke kamar dai ni na haife ki, ashe ba haka lamarin yake ba? A'a Baba, haka lamarin yake mana, ke ɗin ai ta daban ce a gare ni da duk wani mai suna ma. Ai da ina da muhimmanci da yanzu wata maganar ake yi ba wannan ba. Ina zaune sagwangwan ki tsallake ki dawo gida da niyyar kun jingine aurenku. Ai kuwa kasancewa ta babba a tsakaninku bai yi amfanin komai ba gaskiya. Ita dai Biha sai haƙuri take ba Baba Laminde da ke ta sharɓar kuka har da share majina da haɓar zaninta. Bilaki take jin ɗacin rabuwar da iyayen ɗakin su ta yi, ta kuma ƙara firgita da lamarin ƙaddara. Wato duk sanda kake wa abu muddin an ƙaddara muku rabuwa, sai ka wayi gari ya subuce maka. Murya a shaƙe take faɗin, to ni dai ba zan iya zama a can gidan ba. Bayan ke kina nan, gara kawai na koma na kintso kayana sai na biyo ki. Har zuwa lokacin da za mu ga abin da Allah zai yi. A'a Baba, ba sai kin dawo nan ɗin ba. Kin ga akwai Umma da su Iya, duk suna iya ƙoƙarin su wurin kula da ni. Ki zauna a can ɗin zai fi kawai. Ki gafarce ni Hajiya, amma ba zan iya hakan ba. Zan dai koma na shiryo sai na dawo nan ɗin. Hajiya Umma da su Iya ci gaba da al'amuransu yadda suka saba, ni kuma sai na riƙa kulawa da su Ilham. Wani murmushi ne ya subuce wa Biha da ta fahimci Baba Laminde bata gane an raba ta da su Irshad ba. To masu saurare, za mu dakata a nan.